Tirƙashi! Masu sauraro, ku zauna tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi. Inda za ku ji Amurka ta musanta ɗaukar nauyin Boko Haram a Najeriya. Gwamnatin Amurka ta musanta cewa tana ɗaukar nauyin rikicin Boko Haram a Najeriya, tana mai jaddada cewa tana goyon bayan Najeriya wajen yaƙi da ƙungiyar ta'addancin da kuma son kawar da su baki ɗaya a ƙasar. Daily Trust ta rawaito cewa jakadan Amurka a Najeriya, Richard M. Mills Jr. ne ya ƙaryata wannan iƙirari a wata hira da manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sirri da ya yi da gwamnonin jihohin Najeriya 36. Ganawar da ta fara a daren jiya Laraba ta kawo har safiyar yau Alhamis a Abuja. A tuna cewa ɗan majalisar dokokin Amurka Scott Perry ya yi iƙirarin cewa Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka USAID ce ta tallafawa ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram. Perry, ɗan jam'iyyar Republican mai wakiltar Pennsylvania, ya yi wannan iƙirari ne a yayin da yake gudanar da taron ƙarawa juna sani na Kwamitin Aiwatar da Ingantacciyar Gwamnati a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Amma da yake musanta iƙirarin da Perry ya jaddada a Amurka, Mills Jr. ya ce babu wata hujja da ta nuna cewa na daga hakan ya faru kuma tabbas idan mun taɓa samun shaidar da aka gabatar mana cewa ana karkatar da kuɗaɗen ƙasarmu ga Boko Haram, nan take za mu yi bincike tare da abokan hulɗar Najeriya. Don haka kawai ina so in bayyana cewa idan ana maganar Boko Haram a Amurka na goyon bayan Najeriya da son kawar da su daga ƙasar, inji shi. Wannan shi ne ƙarshen rahotannin namu.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun.